Mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, domin kowa ke bibiye da ni, musamman ma ranar da aka naɗa ni, Mai Martaba Sarki ya naɗa ni magajin gari, senior district head, na yi wasu maganganu waɗanda akwai matakai-matakai waɗanda na taka na cikin harkar sarauta kafin in kawo yanzu. Kuma na yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu ba mu taɓa ja da ikon Allah ba, ba mu ja da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Kuma duk wasu abubuwa da muke yi, ba muna yi ba ne don neman, a'a, mun yi ne abin da Allah ya ba mu don mu nuna godiya.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan kafafe na watsa labarai na Bahsan Online TV da kuma Ɗan Kullum Online TV, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku shiri na musamman kai tsaye tare da mai girma Alhaji Dr. Halliru Muhammad Magaji a fadarsa da ke nan garin Gusau, inda zai miƙa saƙon barka da sallah ga al'ummar yankin Gusau da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Ranka ya daɗe, barka da sallah. A ranka ya daɗe, gashi an yi wannan sallah, shagulgulan sallah na sallah babba lamai lafiya, kuma mutane da yawa wasu sun shaidi wannan, wasu kuma Allah bai ba su ikon shaidar hakan ba. A matsayinka mai jagorancin al'umma, wani irin saƙo gare ka na barka da sallah ga al'ummar Gusau da ma jihar Zamfara baki ɗaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Ina miƙa saƙon taya murna ga ilahirin musulmin wannan gari na Gusau da jihar Zamfara baki ɗaya na murnar sallah wadda muke ce sallah babba, muka yi lafiya muka ƙare lafiya. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana baɗin baɗaɗa, kuma Allah ya karɓi dukkanin ibadodin da muka yi a cikin wannan sallah da aka ta gabata.
A kasancewar ka jagora kuma uba ga al'ummar wannan yanki, kowane irin jan hankali za ka yi musu game da waɗannan bukukuwa na sallah?
To, ina ƙara kira ga al'umma da su kasance masu jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, domin duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ka gode mashi. Idan kuma bai baka ba, shi ne mai badawa. Allah ya nuna maka wannan sallah, so ka gode mashi ta hanyar yin ibada da kuma kabbarbarin da shari'a ta tanada a zanki cikin waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Kada a yi amfani da wannan dama matasa a yi buge-buge ko wasu shaye-shaye ko kuma wasu abubuwa tabi'o'i waɗanda ba su kamata ba a laɓa da murnar sallah a yi su. Don haka ina kira ga al'umma su kasance masu murnar sallah ta hanyoyin da shari'a ta tanada. Wannan shi ne kirana.
Tambaya da aka gare ni gare ka ita ce, kamar yadda ka saba yi duk lokacin azumi na wannan masarauta tana taimaka ma marayu da sauran waɗanda aka gajiyayyu. To kowane irin kira za ka yi ga al'ummar yankinka masu hali don su ci gaba da taimakon da suka, kada a ce goman 10 ta wuce kuma shikenan ne alkhairi da ake taimaka wa mutane ya tsaya? Wani irin kira za ka yi ga masu hali su ci gaba da abun da sun ka saba yi?
So kira na ga masu hali waɗanda Allah ya ma arziki da su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki.
Su sani duk abin da Allah ya ba su ba don sun yi kowa ya ba su ba. To abin da suka ɗauko cikin dukiyarsu suka ba al'umma shine nasu gobe ƙiyama. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Don haka kira na gare su, su kai da dukiyarsu su taimaka ma al'umma da jama'a ba dare ba rana, domin halin da mutane suke ciki, abubuwa sun yawa, akwai yunwa. To idan masu kuɗi za su yi amfani da dukiyarsu su ci da al'umma, za a rage raɗaɗin da ake ciki. Ma kira na gare su, ga watan azumi, ga kowane irin lamari, akwai lokacin da ya kamata a zanki taimakon al'umma, a ci gaba da yi, domin Allah baya bacci, kuma yana son mai taimakon al'umma, kuma yana taimako ne. Wannan shine kira na ga masu hali. Aka yi kilisa. Sanin kowa ne, duk ranar Lahadi rana ce wadda muke motsa jikinmu da dawaki. Muna haɗuwa 'ya'yan sarautar Gusau, mu haɗu, waɗanda iya dawaki su zo, su zo da dawaki, mu fita mu zagaye gari. So Lahadin nan da ta wuce tana cikin bukukuwan sallah da aka yi, to sai muka ɗaga aka mai da abun ranar jiya kenan. To shi yasa muka hita kilisa, aka hita, ba hawa bane, ba haka ake hawa ba hawan sallah. To kilisa ce irin motsa jiki da aka saba da kowane lokaci, duk sati ran Lahadi muna fita da maraice mu haɓaka al'ada. To shine muka yi. Kira da nake yi a gwamnatance shine waɗannan abubuwa da muke kawowa ba abubuwa ba ne waɗanda muka ƙirƙiro su, abubuwa ne waɗanda ita sarauta ta tanada waɗannan harkar ƙawa, raya al'ada wadda bata saɓa ma addinin Musulunci ba, ba ma al'ada ba. Ita wasan dawaki sunna ce. Bayan sunna, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu umarnin mu tanadi dawaki, kuma yana ma rantsuwa da kohoton doki da kuma numfashinsu. To doki wani abu ne, ba wai al'ada ba ce ko fahari ko son sarauta ko in ka bibi harkokin addinin Musulunci, babu, ba a kafa addinin nan ba sai tare da kumba abin nan na dawaki. Da shi aka kafa addinin Musulunci wurin yaƙi da sauransu. To yanzu da zamani ya yawa, to mu kuma ba ma son a kau da waɗannan abubuwan, shi yasa muka kiwon dawaki kuma muka dawo da waɗannan al'adun, amma ba don wani abu ba, ko don son sarauta ko don wani nuna wani abin nan, a'a. Kuma abu ne wanda buɗe kowa ana yi da shi, da talaka da masu sarauta duk suna zuwa, suna da sha'awa ga harka, kowa da sha'awa ta. Za ga wasu ƙwallo suke da sha'awa, wasu abubuwa waɗanda ma ba su da tushe na addini, balle harkar dawaki tana da tushe na addinin Musulunci. To shi yasa muka son mai kira ga gwamnati ta raya waɗannan al'adun. Waɗannan al'adun suna rage mu matasa shaye-shaye da tunanin banza, domin yanzu idan akwai wuraren wasanni na dawaki ko folo ko kuma sukuwa ko sauran wasu wasanni na gargajiya, so mukin a ce samari su zanna suna zage-zagen gwamnati ko su zanna suna suka yan uwansu ko suna ganin laihin mutane, zai ɗauke masu hankali wajen kawan musu da wannan tunanin-tunanin da suke da shi. So muna kira da gwamnati ta ba da ta ƙirƙiro da wasu abubuwa waɗanda za su ɗauke ma matasa hankali domin su daina a harkar zaman banza da harkar shaye-shaye da harkar abubuwa waɗanda ba su dace ba, musamman ma harkar wasannin gargajiya da ake yi haka.
Al'ummar jihar Zamfara, mutane musamman mabiya kafar sadarwa ta Facebook da YouTube da sauran kafafen sadarwa, suna ta maganganu akan wannan masarauta, duba da irin ci gaban da ta samu Da kuma irin 'yan ƙalubalen da aka zo aka tara ana fuskanta. Me za ka ce ma al'umma game da waɗannan abubuwa da ke yawo a cikin gari?
To, abin da cewa shine alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode ma Allah maɗaukakin sarki, domin kowa ke bibiye da ni, musamman ma ranar da aka naɗa ni, mai martaba sarki ya naɗa ni magajin gari, senior district head, na yi wasu maganganu waɗanda akwai matakai-matakai waɗanda na taka na cikin harkar sarauta kafin in kawo yanzu. Kuma na yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan waɗannan nasarori da ya bani har na kai lokacin da na kawo yanzu na sarauta. So har yanzu kuma babu abin da zan cewa sai in ce Allah maɗaukakin sarki na gode mashi da duk abin da ya mini, da ma wani abu wanda 'yan uwa da masoya da al'umma zai so sa masu zukata a kaina. So wannan duk abu ne na godiya ga Allah maɗaukakin sarki, domin ba za ka iya gazganta kalmar da ka yi ba ta musulunci sai ka yadda da abu mai kyau da mara kyau. Don haka duk wanda ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki, to dole ne ya yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kuma duk abin da ka gani, babu wani mahaluki da ka iya baka shi sai Allah. Na fara daga zero har na kawo wannan lokaci. Wasu da dama sun san tarihin rayuwata da na taso. Ba wani dogon lissafi ba ne wanda za a cewa wasu ba su da sani a kai. Na san inda na hito kuma na san inda nake yanzu. To ko da yaushe ni ina cikin godiya ga Allah da duk halin da na samu kaina. Kuma abin da nake kira ga mutane, na yi godiya ƙwarai da gaske ga mutane da addu'a, domin ita ce ƙarfafa muna, ita ce ƙarfin gwiwa, kuma ita ce abin da muke takama da shi, addu'a da fatan alheri da al'umma suka yadda da yadda muke masu shugabanci. To wannan babu abin jin daɗin da ya kai ga wannan. To kirana kuma ga al'umma shine kada a shiga haƙƙin wani, ba wani wanda ka iya wani abu in ba Allah ba. Don haka kowa shi ya hankuri a ban ma Allah. Hausawa sun ce wanda ya ban ma Allah, ko an zara takobi an kawo mai sara, bai daga hannu ne, domin Allah zai kare shi. Yadda ka san Allah maɗaukakin sarki ya kare Annabi Ibrahim da wuta da aka haɗa mashi, kuma Allah ya tsare Annabi Yusuf da kaidi na 'yan uwa ne. To haka Allah maɗaukakin sarki, Allah nan da ya tsare waɗannan annabawa tun da an kayo duniya har yanzu, Allah nan shine ƙwara ɗaya, babu wani tamkar shi. So shine ke ba da kariya ga dukkanin wanda ya yi tawakkali ga Allah ga al'amari ne. So wannan ba abun damuwa ba ne, ba abun wani abu ba ne. Kuma kowa, mutane su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, kada a shiga haƙƙin wani, a daina zage-zage ko cin mutunci, duk wannan ba shi ba ne. Mu mun gode ma Allah duk yanayin da muka samu kanmu, alhamdulillah. To ba mu yadda da wani yayi wani abu ba. Allah ya kawo, Allah ne ka yi, kuma yadda ya so haka za a yi, babu wani mai iya maganin wannan. So ba wanda wana da wata magana wadda ta shafi wani al'amari baya ga ni dai zo tsaya ta kenan.
To masha Allah. Zan kaɗe ba mu sani ba ku da ƙarshe akwai wani saƙo ko kuma kira da zaka ƙara yi ga al'umma?
Eh, kira ga zan ƙara yi ga al'umma shine mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu tsaya gare shi, mu yadda da cewa duk wani al'amari da za mu gani wani Allah ya bashi wata dama ko wata ɗaukaka ko wata sutura ko wata girmamawa, to ba mai ba da ita in ba Allah ba. Arzikinka Kahin a halicce ka da shekara kusan 70,000 aka ce, in ban mance ba. To ya rigaya kahin ajali. Kahin a yi ajalinka, arzikinka aka fara yi. Kuma ba za ka iya mutuwa ba sai yadda ka canye shi gaba ɗaya. So arziki na Allah ne, komi na Allah ne. In kai yadda da Allah ka huta. Kuma ba abu ba ne wanda za a yi magana ga baki, zuciya ka magana da Allah, ba baki ka magana ba. In ka yi magana, shi mahalicci ya sani inda gaske haka, in ma ba da gaske haka ba zuciyarka. To kira na ga al'umma, a yi haƙuri, a yadda da ikon Allah, abubuwan da Allah ya yi a yadda da su. Mu ba mu taɓa ja da ikon Allah ba, ba mu ja da abin da Allah maɗaukin sarki ya yi. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Kuma duk wasu abubuwa da muke yi ba muna yi ba ne don neman, a'a, mun yi ne abin da Allah ya ba mu don mu nuna godiya. Muna yi ne don mu nuna ma Allah maɗaukin sarki wagga ni'ima da kan muna fa, wata rana za ta zo ta gushe. Wagga ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya muna, wata rana abun tarihi ce ga rayuwa. To don haka ka yi unhwani da damar da Allah ya baka, ka taimaki al'umma, kuma ka yi gwargwado taimakon al'umma ka bai hana kwalliyarka, bai hana cin abincinka, bai hana ka ji duk daɗin da za ka ji. To in kai wannan, wata rana shi ma wani ya zo sai ya koyi da kai. Na tabbatar da akwai abubuwa na kirki waɗanda kila sai ba mu nan sai su hito, sai wasu mutane su yi koyi da irin waɗannan abubuwa. So don haka mutane su kasance masu ladabi da ɗa'a da biyayya ga shugabanni, domin Allah maɗaukin sarki ya muna umarni da mu bi shugabanninmu. Sannan kuma a Shehu Usmanu bin Fodiyo cikin littafinsa ya umarni da mu kasance masu biyayya da ɗa'a ga shugabanninmu. An yi shugabanni ne don mu, ba don halinsu ba. In sun bi Allah ku bi su, in ma ba su bi Allah ba ku bi su. Duk wanda bai bin shugabanni ne don shugaba ne bai bashi wani abu, to wuta za shi shiga. Don haka abu biyu ne. Kai Allah ya ce kana shugaba ka yi adalci ga na ƙasa gare ka. Idan baka mai adalci ba, shi Allah maɗaukin sarki yana sama gare ka, kai shugaba, zai kama ka. Kai kuma talaka mabiyi na ƙasa ga shugabanni, sai Allah ya ce maka ka bi shugabanka. In baka bi shi ba don bai maka adalci ba, to duk kuna haɗuwa wuta tare. To shi daidai kowa ya sauke nauyin da Allah ya bashi, shi ya maka adalci, kai kuma ka mashi biyayya. Kai ka sauke naka, in shi ma bai sauke nashi ba, sai ka bar shi da Allah. To don haka al'umma su bi shugabanni, su masu addu'a. Wannan matsala da muke fama da ita jihar Zamfara, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan sace-sace da kuma wannan kashe-kashe.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo wa arziki da wadata a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara.
Amin.
Muna roƙon Allah ya kawo muna damuna mai albarka, a yi noma, a ci abinci a wannan jiha ta Zamfara.
Amin.
Wannan shine muke kira ga al'umma su kasance cikin waɗannan tabi'o'i da Allah.
Masha Allah.